Mai sauraro, Assalamu alaikum, za mu kawo muku shiri na musamman. Ta cikinsa ne za ku je da taro ya yi taro, jama'a sun amsa kiran ƙungiyar 35 Years Vanguard domin rakiyar tattaki kafa da kafa ga Dr. Usman Sani Tunga zuwa makarantar Waziri Umaru Federal Polytechnic Birnin Kebbi, inda aka yi ƙasaitaccen taro cikin nutsuwa da tsanaki da ya haɗar da malamai da sauran ma'aikata, inda Dr. Tunga ya je aiki a rubuce tare da hannunta makaranta ga magajinsa Malam Easy. Nan ne aka yi taro, aka tattauna muhimman batutuwa, aka yafi juna tare da bitar tarin nasarorin da ya kawo polin tsawon shekarun da yana jagorancinta. Manufar ajiye aikin Mallamawan Gwandu yana da manufa ta shigowa sabgogin siyasa ne dumu-dumu a dama da shi, domin al'umma masu tsinka sun sanya kwabdagin tabaran hangen nesa, sun hangi cewar akwai gudunmawar da zai bayar idan ya samu dama, musamman irin ta Abuja. Ku biyo mu sannan hankali ku ji yadda za ta kasance, musamman jawabai da aka yi a ofishin jam'iyyar APC na jihar Kebbi.
Dakta Tunga babban uba abin alfahari ga aminin Kauran Gwandu maso talakawa.
Dakta Tunga babban uba abin alfahari ga aminan Kauran Gwandu maso talakawa.
Dakta Tunga babban uba abin alfahari ga aminin Kauran Gwandu maso talakawa.
Tun sanyin safiya sakaliyar Litinin ɗin nan 23 ga watan uku shekarar 2026 ne al'umma suka yi dafifi babu masaka tsinke bakin makarantar Waziri Umar Federal Polytechnic Birnin Kebbi domin yin bankwana ga adalin shugaban makarantar Mallamawan Gwandu Dr. Usman Sani Tunga. Da yawan mutane sun ji mamakin yadda aka yi irin wannan ƙasaitaccen taro, amma manazarta sun ce shi alheri baya faɗuwa ƙasa banza. Dr. Tunga zamansa shugaban poli ya ɗauki ma'aikata masu tarin yawa, ya yi gine-ginen ajujuwa, tiyata da hanyoyi, ya sauya fasalin makarantar ta hanyar samar da infrastructure wacce ba za ta mancewa da shi ba. Daga nan ku har Mahadi ya bayyana. Don haka duka ma'aikata da ɗalibai ke ta missing kewar Dr. Tunga, domin ba rabo da gwani ba. Samun kamar sa ne aiki aikin ma ja mai ɗan karen wuya. Daga ko'ina a faɗin jihar Kebbi, masoya, 'yan uwa da abokan arziki da masu fatan alkhairi sun hallara bakin polin. Bayan gama ganawar Dr. Usman Sani Tunga da hukumar gudanarwar makarantar, ya rubuta ritaya ya ba su hannu da hannu, aka yi handing over ana ta maraba da juna. Daga nan sai ya fito bakin babban yadda misalin ƙarfe 11 na safe. Nan ne fa ya tsinki jama'a iya ganin kamar Mallamawan Gwandu ya ta murna da farin ciki domin ya ga ƙauna. Daga nan ne aka tashi ayari, aka jera motoci na mashin na yi, na kafa na yi. Baki ɗaya aka ɗunguma sai ofishin jam'iyyar APC na jiha. Nan ne aka baje kolin abin da ya kawo shi daga bakin shugaban ƙungiyar 35 Years Vanguard tsofaffin ɗaliban poli da ke kiran shi Dr. Usman Sani Tunga ɗin ya shigo cikin sabgogin siyasa har ma ya yi takara. A ta bakin Honorable Nasir Lango a madadin dukkanin wannan 'yan ƙungiya.
Raka da wannan ƙungiya ce ta tsofaffin ɗaliban Federal Polytechnic Birnin Kebbi shekara 35 da suka wuce baya, waɗanda mallama Malam Abdullahi Gwandu ya ba tarbiyya ta karatu, ya aza su bisa hanya ta sana'a, ya aza su bisa hanya ta ilimi. Kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da ya yi cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce ta adalci, jam'iyya ce wadda ka bi ɗan mutane waɗanda ada tarbiyya da ɗabi'a ta gari. Muka ga ya kamata mu jawo malamin mu da ya ba mu tarbiyya, ya koya mana sana'a, don ya koya mana yadda aka kamo kihi kuma mu ya ba mu kihi. Muka ga ya kamata mu kira gare shi. Shekara ɗaya da suka wuce muke muna wannan kiraye-kiraye gare shi. Mun shiga loko da saƙo, mun ta wajen manyan mutanenmu da tajidawa da ɗalibai don su je wajen su roƙa mana shi, don Allah don Annabi ya aje aikin gwamnatin da yake yi, ya zo ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Mallama Malam Abdullahi Gwandu ya yarda da aminta tsofaffin ɗalibai, saboda mun sani jihar Kebbi baki ɗaya duk gidan da kaje za ka sami ɗalibin Federal Polytechnic Birnin Kebbi. Jam'iyyar APC ta jihar Kebbi kun ba da gwamna nagari kuma malamin makaranta wanda ya koya wa mutane jihar Kebbi tarbiyya ta karanta so da ya musu. Kun kawo muna ya zama gwamnan jihar Kebbi, ya yi muna ayyuka nagari, ya mutunta jam'iyyar, ya mutunta al'ummar jihar Kebbi, ya yi muna ayyuka, ya kawo muna alheruka da yawa. Mutanen jihar Kebbi ba su taɓa samun gwamnan da An ka samu wadatuwa ta alheri iri ne ba. Wannan ɗabi'a ta gwamnan jihar Kebbi shi ya samu haga dole mu ka jawo malaman makaranta mai kira ga jam'iyya don ta tsaye mana su, don mun ga su alheri gare mu. Malama Malam Abdullahi Gwandu amini ne ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Mun tabbatar duk inda gwamnan jihar Kebbi ya sa kafa, shi ma yana sa ta kafa. Muna tunanin abin da ya yi, abin da gwamnan jihar Kebbi ya yi, shi ma Mallamawa bai iri ne. Don Allah Mallamawa da jam'iyyar jihar Kebbi, mai girma shugaban jam'iyyar jihar Kebbi, don Allah yau mun ƙara aikin mu ya yarda da aji ga mun kawo muku. Muna roƙo ga al'umma nan dai. Mai girma gwamna ya ce al'umma aka so, to Mallama ya nuna mai al'umma na. Jama'a, kun ka gani, kun yarda da ya to takara ka ya yi karantarsuwa, ya karantar da ɗalibai, yanzu ga ya shigo wata makaranta ta siyasa. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, ba jam'iyyar jihar Kebbi gabaki ɗaya nasara ga wannan tayi zamu yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bayan jawabin Honorable Nasir Lango, sai kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Bunza, Honorable Sani Bunza, ya ce:
Muna maraba da zuwan kowa da kowa a nan. Mu ya san makasudin taro mu a nan. Dr. Usman Muhammad Tunga, Allah ya kaddari yau 23 ga watan March shekara 2026, Allah ya kaddari ya aje aikin gwamnati, ba wai don lokacinsa ya yi ba, ya aje aiki ne saboda ya shigo cikin lalurar siyasa, ya ƙara kama ma mai girma gwamna, kuma da ƙudurin ya shigo siyasan nan zai takara, wanda mu al'umma Bunza tun kamin ya shigo takara mun san abubuwan da dokta yake. Dokta ba Bunza ɗaya ya tsaya ba, dokta handuci ya kai ko ina a jakin. Saboda haka mu mun yi maraba da shigowar dokta, mu mun yi maraba da shigowar dokta. Saboda haka duk wani mukami da dokta yake da niyyar yin takara, mu muna mishi fata alheri. Ubangijin Allah ya ba mu sa'a, ya sa wannan tafiya Allah ya ɗora mu bisa daidai. Jama'a, mun gode, mun gode, mun gode.
Bayan ajiye abun magana, sai aka baiwa SA Politics and Power Gamzakin Gwandu, Dr. Kabiru Sani Giant Santurakin Bargun Ka'oje, ya sa albarka yayin wannan taro mai tarin alkhairai.
Ranar bukin kaza barbela ba sai an gayyace ta ba. Sannan Hausa sun ce ko ba ka yi kana wa mai yi maka. To yanzu Allah ya kawo mu lokaci wanda ya kasancewa mu waiwayo damo sarkin hankuri. Damo ba a ji kukanka ba. Lokaci ya yi da ya kamata mu ba da gudunmuwanmu ga wanda ya tarbiyyar da 'ya'yanmu a wajen karatu na ilimin zamani. Mallama Gwandu mutum ne wanda Allah ya yi mishi kirki da natsuwa da sanin ya kamata. Sannan muna sa ran cewa hannuwan shi su zama buɗe idan Allah ya kai shi bisa ga wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya. Kuma muna sa ran cewa ya ga irin halin da al'umma suka ciki bayan duk ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi akan al'umma. To ma shi ma in Allah ya kawo shi, she shi ɗaura bisa inda mai girma gwamna annan shira na shina nashi ayyuka na alheri ga al'umma. Mallamawa, muna maka fata alheri, muna roƙon Allah ya sa wannan abun ya yi daidai da abin da Allah ya rubuta cikin Lauhul Mahfuz. Ko baka alheri kana ma mai maka, to Allah ya sa wannan abun ya zama alheri gare ka, gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan jawabin Dr. Kabiru Giant, mai baiwa gwamna shawara kan lamuran siyasa da inganta hasken wutar lantarki, sai aka miƙa abun magana ga mai gayya mai aiki, Mallama Gwandu Dr. Usman Sani Tunga. Ya yi nasa jawabin kan makasudin wannan taro, musamman tattaki har zuwa ofishin jam'iyyar APC, tare da godiya ga kowa da fatan za a koma gida lafiya, Allah ya bar zumunci da ƙauna.
Tsohin ɗalibai na, akwai ciyamomi, akwai kwamishinoni, don haka ya kamata yau in wa Allah godiya, ya gwada min na aje kuma na shigo wani farni sabo. Mutane da ɗalibai sun yi ta kira shekara da shekaru na cewa ka Dr. Usman Tunga, ka cincinta ka aji karantarsuwar ka taho ka shiga ka yi muna takara wakilci na Birnin Kebbi Kalgo Bunza.
A zaɓen da zai zo na shekarar 2027. A bisa ga wannan kiraye-kiraye, kowa an mutum jama'a mutane a shi. Idan mutane suna kiran ka, ka zo ka yi abu, ya kamata a ce ka saurare su, domin gudun kai koran da kake buƙatar su su watse ma. Maganar jama'a maganar alheri ce. Idan mutane suka zo suka matsa, ya kamata mutum ya karɓa. A bisa ga wannan, yau 23 ga wata na Maris na aje aikin gwamnati kuma na shigo siyasa, na karɓa kiran da aka yi. Insha Allahu ina tabbata ma tsohin ɗalibai da sauran jama'a Birnin Kebbi, Kalgo, Bunza, insha Allahu idan lokaci ya yi zan yi takara. A sanadiyar haka ina son in shirya ma ciyaman namu na Tunga Ɗan Nufe da ciyaman namu na local government na Bunza da zonal na Kebbi Central da kuma ciyaman na jiha. Na aje aikin gwamnati kuma na yi rajista a matsayin ɗan jam'iyyar APC, ga shaida. Insha Allahu na karɓa kira. Saura ya rage gare ku. Ina son in wa mutane da suka samu zuwa nan godiya. Jama'a, na gode muku, na gode muku, na gode muku. Tsakani da Allah, tun da sassahe irin jama'ar da na ga suna trooping suna shiga cikin polytechnic, da bayan mun ƙare handing over mun hito, irin jama'ar da suka yi muna rikaya zuwa party office, ga sunan jama'a kowa ya gani. Don haka ina wa kowa godiya kuma ina yi ma Allah godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Daga jawabin mai gayya mai aiki Mallamawan Gwandu, sai shugaban jam'iyyar APC na jiha Alhaji Abubakar Kanazuru ya yi jawabin godiya da ƙara ƙarfin gwiwa bisa wannan aniya.
Wannan shigowa da kai na siyasar jam'iyyar mu ta APC, muna yi maka farin ciki kuma muna fata Allah ya tabbatar muna da abu da ya zama alheri gare mu duka. Kuma abin da ake bida, Allah ya bada nasara, Allah ya sa dace, Allah ya shige mu da gaba, Allah ya ƙara ma mai girma gwamnan jihar Kebbi lafiya kuma ya ƙara masa ƙarfin gwiwa na riƙe jam'iyyar shi a jihar Kebbi, ya ci gaba da ayyuka na alheri da yake gudawa sako-sako. Muna da mazaɓu kusan 225, ba mazaɓar da mai girma gwamnan jihar Kebbi bai yi aiki ba. Wanda ke wani gari, in ka zo headquarter za ka sani mai girma gwamnan jihar Kebbi, Birnin Kebbi ta koma small London. So muna fata Allah ya ƙara masa ƙarfi ya yi abin da ya yi ya fi wannan karo na biyu ya dawo insha Allah. To muna fata alheri, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan shine jawabin ƙarshe da shi za mu dakata a wannan shiri na musamman, inda kuka ji yadda ta wakana ofishin jam'iyyar APC na jiha, inda suka karɓi bakuncin Dr. Usman Sani Tunga Mallamawan Gwandu bayan da ya je aiki mukaminsa na shugabancin makarantar Waziri Umaru Federal Polytechnic Birnin Kebbi, kuma ya bayyana aniyarsa ta shigowa cikin harkokin siyasa gadan-gadan babu kama hannun yaro, har ma da aniya ta yin takara. Duka wannan mataki ya biyo bayan da ya aminta da kiraye-kirayen al'umma, musamman tsofaffin ɗalibansa da masoya, 'yan uwa da iyali, har ma da abokan hulɗa irin ta arziki. Musamman ƙungiyar 35 Years Vanguard wacce Honorable Abubakar ABK Commander ya assasa, kuma suka jagoranci wannan taro. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan shiri na musamman ya zo muku ne daga gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi. A madadin kowa da kowa, Umar Sani Kofar Na'isa da na gabatar ke cewa ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.